فقد قال النبي صلى الله عليه وسلم في حديث صحيح أخرجه الإمام الترمذي في سننه: خير الدعاء دعاء يوم عرفة، وخير ما قلت أنا والنبيون من قبلي لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. ‘Yan uwa masu girma, bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da salati ga manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, wannan yini da muke ciki a yau, ‘yan uwa, shine ranar Arfa, ranar da al'ummar musulmi na duniya baƙin Allah na bana suke gabatar da tsayuwar Arfa a garin Mina. Sauran al'ummar musulmi na duniya wanda Allah ya ba su iko suke gabatar da azumi da sauran ibadoji. Haƙiƙa ya ku ‘yan uwa, wannan al'umma ta Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya taƙaita ajalinta shekara 60 ko 70 kaɗan ne suke tsallake haka. Ubangiji subhanahu wata'ala sai ya cika al'ummar da wasu lokuta masu albarka, wasu yininnika masu daraja wanda ake riɓuɓɓinya sakamako da lada a cikinsu, ake ɗaukaka daraja a cikinsu, ake gafarta zunubai da ayyukan saɓo masu yawa a cikinsu. Haƙiƙa datacce shine wanda ya rabauta da waɗannan lokuta masu albarka, ya kuma yi ƙoƙarin bujurowa ga yayyafi da Allah yake yi na rahama a cikin waɗannan lokuta. Ya zo a cikin hadisi wanda al-Imam al-Baihaqi ya ruwaito a cikin Shu'abil Iman, Albani ya hassana shi a cikin littafinsa an sahiha, daga Abu Hurairah ta Allah ya ƙara yadda da shi, daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ku nemi alkhairi tsawon zamaninku, ku bujiro ga yayyafin rahamar Ubangijinku, saboda lalle Allah yana da yayyafi da yake yi daga rahamarsa, yana jika wanda ya so da wannan yayyafi daga cikin bayinsa. Ku roƙi Allah ya surturta aurorinku kuma ya amintar da tsoronku. Ya ku al'ummar musulmi, jiya ta kusa muna sauraron shigowar waɗannan kwanaki masu albarka guda 10 na farkon watan Zulhijja. Gashi a yau da dukkanin baƙin ciki da damuwa muna ban kwana da su, sai kuma mai tsawancin rai. Wannan ita ce sunnar Allah a cikin halittunsa. Duk abin da ka gani a wannan duniya babu makawa wataran zai tafi. Duk wani abu da yake samamme babu makawa zai gushe. Ƴan uwana a cikin imani, mun rayu waɗannan kwanaki masu albarka, lokutan alkhairai da ɗa'o'i waɗanda Ubangijin ƙasa da sammai bakwai ya girmama mu da su, lokaci na neman lada wanda Allah ke riɓuɓɓun yawo muminai ladaddaki a cikinsu. Haƙiƙa wannan kyauta ce ta Ubangiji wadda bata kasance ba sai ga wannan farar al'umma, al'ummar Annabi Muhammadu, al'ummar da take aiki kaɗan a bata lada mai yawa da falala mai girma. Al-Imam al-Bukhari ya fitar da hadisi daga ɗan Umar, Allah ya ƙara masa yadda, lallai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, misalin ku da misalin Yahudu da Nasara kamar misalin mutumin da ya ɗauki ɗan ƙwadago ne, ya ba da aikin ƙwadago, ya ce wa zai yi min aiki daga wayewar gari zuwa sallar azahar rabin yini akan ƙiraɗi ɗaya? Sai Yahudawa suka anshi wannan aiki suka aikata. Sa'an nan ya ce wa zai yi min aiki daga bayan azahar yabin yini zuwa sallar la'asar akan ƙiraɗi ɗaya? Sai Nasara suka ɗauka suka aikata. Sa'an nan ya ce wa zai yi min aiki daga sallar la'asar zuwa faɗuwar rana akan ƙiraɗi biyu? Manzon Allah ya ce to ku ne al'ummar Annabi Muhammadu. Sai Yahudawa suka fusata da Nasara suka ce ya aka yi mun fi yawan aiki kuma mun fi ƙarancin sakamako? Allah ta'ala ya ce shin na rage muku wani abu daga haƙƙinku? Suka ce a'a. Allah ya ce to wannan falala ta ce ina bayar da ita ga wanda na so daga cikin bayina. Ya ku ƴan uwa, wannan yini shine ranar Arfa. Ya ku masoya don Allah, wannan yini shine yinin Arfa, yinin da Allah ya cika addininsa kuma ya kammala ni'imarsa. Ya ku ƴan uwa, ranar Arfa ita ce mafificin yininnika gaba ɗaya, saboda hadisin da Ibn Hibban ya rawaito a cikin ingantaccen littafinsa daga Jabir ɗan Abdullahi, Allah ya ƙara masa yadda, daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mafificin yininnika shine yinin Arfa. Yana daga falalar wannan yini, Allah ya cika addininsa ya kammala ni'imarsa akan al'ummar Annabi Muhammadu a wannan rana. Ya tabbata a cikin Bukhari da Muslim daga Umar ɗan Khattabi, Allah ya ƙara masa yadda, lallai wani mutum daga cikin Yahudawa ya ce da Sayyidi Umar, ya sarkin muminai, Akwai wata aya cikin littafin ku da gare mu jama'ar Yahudawa ayan nan ta sauka, da mun riƙi wannan rana ranar sallah, ranar Idi da farin ciki. Sai Sayyidi Umar ya ce mai wace aya ce? Ya ce ayar da Allah yake cewa al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Sayyidi Umar ya ce na rantse da Allah na san yinin da ayar ta sauka a cikin sa, da wurin da ayar ta sauka a cikin sa. Ayar ta sauka ne ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallama yana tsaye a filin Arfa ranar Juma'a. Ya ku ƴan uwa, wannan rana ta Arfa rana ce ta gafarta zunubai da yafiya daga munanan ayyuka da ‘yantawa daga shiga wuta. An samu hadisi daga Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce babu wani yini da Allah ya fi yawan ‘yantawa, ya fi ‘yanta bayi daga shiga wuta a cikinsa sama da ranar Arfa. Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi. Har yanzu ya ku ƴan uwa, an samu hadisi daga Talhatu dan Ubaidullahi ibn Quraiz. Lallai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ba a taɓa ganin shedan ba a wani yini wanda ya fi ƙanƙanta, ya fi wulaƙanta, ya fi ƙasƙanta, ya fi shiga takaici a wani yini sama da wannan rana ta Arfa, saboda abin da yake gani yana sauka na rahamar Allah da gafarta manya-manyan zunubai. Wassalam yana jagorantar mala'iku. Imamu Malik ya fitar da wannan hadisi a cikin Muwatta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama har yanzu ya ce idan ranar Arfa ta kasance, Allah kan sauko sama ta ɗaya, sama ta kusa, duk mala'ikun da ke sama Allah ya yi ma mala'iku alfahari da bayan shi da suka haɗu a Arfa. Sai ya ce da su, ku kalli bayina sun zo mun cikin gizo da ƙura daga lungunan duniya masu nisa, saboda haka ina shaidar da ku gaba ɗaya na gafarta musu. An samu hadisi daga ɗan Umar har yanzu marfu'i da mauqufi. Idan yammacin Arfa ta yi a wannan yini, rana ta tafi za ta faɗi, manzon Allah ya ce babu wani mutum ƙwaya ɗaya da zai rage a cikin zuciyarsa akwai imani daidai ƙwayar zarrafa ce Allah ya gafarta masa. ‘Yan uwa, an sunnanta azumin wannan yini na Arfa ga wanda ba Alhaji ba, kamar yadda Abu Qatada al-Ansari ya ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce azumin ranar Arfa ina da garanti ga Allah zai kankare zunubin shekarar da ta gabata da kuma wadda za a shiga. Imam Muslim ya ruwaito wannan hadisi. Ya ku ‘yan uwa masu albarka, haƙiƙa Allah subhanahu wata'ala ya haɗa mana albarkoki a wannan rana guda biyu, yininnika masu girma guda biyu, da falalarsa da baiwarsa da kyautatawarsa da karamcinsa. Waɗannan yininnika guda biyu masu girma shine yinin Arfa da yinin Juma'a. Haƙiƙa Allah ya yi rantsuwa da waɗannan yininnika guda biyu a cikin Suratul Buruj. Waɗannan yininnika guda biyu Allah ya rantse da su, kuma Allah baya rantsuwa sai da al'amari mai girma da abin da yake buwayayye a wajensa. Allah Maɗaukaki ya ce ina rantsuwa da sama ma'abociyar hanyoyi, da yini da alkai alƙawarin zuwansa, da mai shaida da kuma yinin da ake shaidawa. Hakika hadisi ya inganta game da fassarar wannan aya daga Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce yinin da aka yi alƙawarin zuwansa shine yinin alkiyama, yinin da ake halarta shine yinin Arfa, yinin mai shaida shine yinin Juma'a. Babu wani yini da rana za ta bullo cikinsa ko ta faɗi face ma'ana mafifici daga yinin Juma'a. A cikin yinin Juma'a akwai wani lokaci babu wani bawa mumini da zai dace da wannan lokacin yana mai roƙon Allah wani alkhairi face Allah ya amsa masa, ko yana neman tsarin Allah daga wani abu face Allah ya tsare shi daga gare shi. Ya ku ƴan uwa, haƙiƙa haɗuwar Arfa a yinin Juma'a haƙiƙa wannan alkhairi ne mai girma, wanda wayannan yini na Juma'a wadda Arfa ta zo a ciki yana da bambanci akan sauran yininnika ta fuskoki daban-daban. Na farko dai, haɗuwar yininnika guda biyu wayanda su ne suka fi dukkan yininnikan shekara. Na biyu, lallai yinin Juma'a yini ne wanda akwai wata sa'a, akwai wani lokaci wanda tabbas ana karɓan addu'a. A yayin da mutane ƴan uwanmu da ke filin Arfa suna can tsaye a filin Arfa a wannan rana suna addu'a da ƙanƙan da kai ga Ubangiji. Na uku, lallai al'ummar musulmi a duniya gaba ɗaya a wannan yini na Juma'a za su haɗu a masallatansu domin yin huɗuba da sallar Juma'a. Ya yi daidai da haɗuwar ‘yan uwa musulmi a filin Arfa, wanda ga al'ummar musulmi a masallatansu, ga al'ummar musulmi waɗanda suka tsaya a filin Arfa ana addu'o'i ana ƙanƙan da kai, Sai ya kasance an ambaci Allah a wannan yini wanda babu wani yini da aka ambaci Allah kamar sa. Na huɗu, lallai yinin Juma'a yini ne na Idi, kuma ranar Arfa ma Idi ce ga mutanen Arfa. Don haka Allah ya haɗa mana Idi guda biyu a wannan yini. Na biyar, Allah ya haɗa mana ash-shahid wal mashhud, abubuwa guda biyu da ya rantsuwa da su, yinin Juma'a da yinin Arfa. Na shida, wannan ya dace da aikin hajjin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, domin annabin rahama ya yi aikin haji so ɗaya ne tal a rayuwarsa. Ya fita a shekara ta 10 bayan hijira, a wannan shekara shine Amirul Hajj. A sauran shekaru sai dai ya naɗa Amirul Hajj, amma a wannan shekara manzon Allah ya fita da kansa, ya karantar da aikin haji a karance theoretically, amma a wannan shekara sai ya fita don ya practical na aikin haji. Shi yasa idan yayi ibada yayi ibada, sahabbai na bin shi, sai wayo yana ankarar da sahabbai, ya ce da su: "Khudhu manasikakum anni la'alli la alqakum ba'da ami hadha." Ku karɓi aikin hajjin ku daga wajena, tana yiwa bazan haɗu da ku ba bayan wannan shekarar tawa. Shi yasa wannan aikin haji ake kiran shi da hajjin bankwana. Annabin rahama bayan wannan aikin haji bai rayu a duniya ba face kwana 81. Ashe kaga wannan yana gwada mana, ƴan uwa, yau Arfa da aka yi tajiya ce da aikin hajjin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da Arfa da manzon Allah ya. Ƴan uwana a cikin imani, kuna ce wajen addu'a a cikin wannan yini mai albarka, yinin Arfa. Kada ku kosa daga addu'a, kada ku gajiya, domin kuna cikin yinin addu'a. Wanda kuke roƙo shine wanda baya mayar da wanda ya roƙe shi, kuma baya tabar da mai fatan wani abu a wajensa. Shine mai agazawa masu neman agaji, shine mai taimakawa masu neman taimako, shine mai amsawa masu addu'a. Ƴan uwa, ku ribaci wannan lokaci a cikin imani. Ya ku ƴan uwana a imani, ku ribaci wannan dama, ku zage damatsanku a cikin wannan yini da dagewa da ƙoƙari. Haƙiƙa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a cikin hadisi ingantacce wanda al-Imam Tirmidhi ya ruwaito, mafi alkhairin addu'a ita ce addu'ar ranar Arfa, kuma mafi alkhairin abin da na faɗa ni da annabawa kafina, la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Shi yasa ƴan uwa ku dage da faɗin wannan kalma mai albarka a wannan yini. Muna roƙon Allah ya yaye mana matsalolinmu, ya yaye mana masifa ta dame mu a Najeriya da arewacin Najeriya. Wannan ƙarancin tsaro da muke fama da shi, Allah ka kawo mana mafita da sauƙi. Ya Allah, duk wanda suke da hannu cikin wannan al'amari dan neman abun duniya, ya Allah, muna roƙonka dan darajar wannan yini na Arfa, ranar da kake karɓan addu'ar bayinka. Ubangiji, duk wanda yake da hannu gurin wayannan ta'addanci a arewacin Najeriya, Allah muna roƙonka kai mana maganin sharrinsa, ka kare mu daga sharrinsa domin tsarkakan sunayenka, ka mayan musu da aniyarsu kawunansu, ka wargaza tsarinsu da gayyarsu. Allah, kada ka cika musu burinsu. Ana so a wargaza arewacin Najeriya. Take-take yana nuna arewacin Najeriya dama ba abin da ke riƙe da mu sai musulunci da addu'a. Yanzu suna shirye-shirye iri daban-daban. Kadiba irin abubuwan da ke faruwa na rashin tsaro. To mu tashi mu roƙi Allah a wannan yini, Allah ta'ala ya kawo mana aminci da salama. Allah shi yaye mana damuwar mu. Idan mutum wata kujera yake nema yasa yake hada waɗannan abubuwa, Allah ka karya kujerar. In wani abu yake nema, Allah kada ka cika masa burinsa. Masu rabon shirya kuma a cikin su, Allah ka shiryar da su. Ƴan uwa da aka riƙe suke hannun waɗannan mutane a daji a ɗaure, Allah kai musu mafita. Allah ka ƙwace su domin tsarkakan sunayenka, mu kuma ka kare mu da kariyarka, ka tsare mana imanin mu. A ƙarshe ƴan uwa, kamar yadda aka saba, wannan ƙungiya mai albarka ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, wanda haske ce kora duhu a yammacin Afirka ma gaba ɗaya, ta yi da'awa da karantarwa yadda aka saba. Duk shekara aka nemi fatin layya gurin ƴan uwa musulmi, wanda su akan haɗa ƴan agaji suke wannan aikin su sa gishiri, maimakon a sai da ita sai a kai ta kamfani a yi mata farashi mai yawa. In aka siyar wannan kuɗin a antaya su a ci gaba da aikin da'awa. Muna fata ƴan uwa za a taimaka kamar yadda aka saba saboda Allah, domin wanda ya layyar in an yi sai kuma yawancin rai ba garanti za a kuma kaiwa wata shekara. Muna fata za a taimaka. Marayun da ke cikin mu Allah ya ɗau nauyin su. Kafin Allah ya yi ma shugaban ƙungiya na jihar Kaduna rasuwa, Alhaji Tukur Isa, Allah ya gafarta mai, jazirtaccen mutum, tsayayyen shugaba, yayi ƙoƙarin kafa wata makaranta a kafin Allah gaba. Marayu ne zalla aka ɗiba, an ɗauki nauyinsu. To an yi ƙoƙari a samar da gona domin yin noma.
A ɗauki wani ɓangaren in ya yawa a siyar, sauran kuma a riƙa ciyar da waɗannan marayu. ‘Yan uwa, a yau ana neman wannan gudunmuwa na wannan taimakon noma, ba dole sai ka ba da kuɗi ban Allah ya sa za ka iya kawo buhunan takin da za a sa a wurin wannan noma, in kuma babu za ku taimaka da abin da za a ɗauki nauyin noman. Muna fata ‘yan uwa mu taimaka fi sabilillah. Allah shi ba da ikon taimakawa, Allah ya amsa mana kyawawan ayyukan mu, ya yafe mana tuɓa-tuɓan mu. Ibadallah, inna Allah qad amarakum bis salati was salami ala nabiyyikum fil muhkamit tanzil. بدأ بنفسه ثم تثنى بملائكة قدس فقال عز وجل: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم يا سامع الصوت ويا سابق الفوت ويا كاسي الإزام لهما بعد الموت، ائتق رقابنا من النار ورقاب والدينا ووالد والدينا وجميع المسلمين. اللهم أعد علينا يوم عرفة أعواما متتالية، وارزقنا الزهادة في الدار الفانية، وارفع منازلنا في جنة عالية. اللهم اجعلنا ممن قبلت صيامهم ودعاءهم، وغفرت زللهم وإجرامهم، ووفقتهم لطاعتك فاستعدوا لما أمامهم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداءنا أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين المجاهدين المؤمنين المخلصين، واجعل بلدنا نيجيريا آمنا مطمئنا رخاء سخاء وسائر بلاد المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. إن الله يأمرنا بثلاث وينهانا عن ثلاث. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل الكريم يذكركم، واشكروه على آلائه ونعمائه يزدكم، ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.
الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر.
الله أكبر، الله
لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله. أقيموا واعتدلوا تراسوا سووا صفوفكم يرحمكم الله. هذو بين المناكب والأقدام. ادعوا الله في سجودكم. الله أكبر. الحمد لله.